أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Alhamis, 26 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, 26, 27 ko 27, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci domin ci gaba da majalisin Alkur'ani mai girma da yake gudana a wannan wata mai albarka, inda muke tafi a cikin suran mu, Suratul Kahf, wanda yau shine zama na 21 a cikin wannan sura, kuma insha Allah zama na ƙarshe a cikin wannan wata mai albarka a wannan shekara. Sai fatan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya zuwa ganin shekaru na gaba. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana a aya ta 76 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf, inda muke tsaka da sauraron bayani da Allah Maɗaukakin sarki yake bamu akan abin da ya faru tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Khadir alaihi salatu wassalam. Da haka yau insha Allah ta'ala za mu ɗora gwargwadon hali da muke fatan insha Allah mu tike ƙarshen wannan kissa, sai zamanto mun kwana akan ta insha Allah ta'ala. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da labarta mana abin da ya faru tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Khadir alaihi salatu wassalam na tafiya da suka yi a matsayin malami da kuma ɗansa. Tafiya da suka yi akan matsayin Annabi Musa, annabin Allah Maɗaukakin sarki cikin mafiya darajar annabawa, ya je koyon ilimi, ya je ɗaukan darasi wanda yake a tattare da shiriya da gyaran rayuwa cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da wannan bawa da umarnin Allah Maɗaukakin sarki da nuni da Allah ya mawa Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce yukhbiru ta'ala, yaqulu ta'ala mukhbiran anhuma. Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labari akan abin da ya faru tsakanin waɗannan guda biyu. Innahuma intalaqa ba'da al-marratayn al-ulayayn, cewa sun ci gaba da tafiya bayan wannan yanayi guda biyu da ya kasance a farko. Ma'ana bayan hadisa ta farko ta faru, ga kuma hadisa ta biyu ita ma ta biye baya. Bayan abin da ya faru na mafarin tafiya cewa sun tafi sun hau jirgin ruwa, Khadir alaihi salatu wassalam ya aibata, ma'ana ya lahanta wannan jirgin ruwa, da kuma tambayar da Annabi Musa ko kuma koken da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi karo na farko. Karo na biyu sun shiga gari, sun samu yara suna wasa. Khadir alaihi salatu wassalam ya nufaci yaro guda ɗaya, ya yi sanadiyar ƙarshen rayuwarsa. To nan gurin shine abin da ya faru na uku.
Bayan ya bashi uzuri kuma ya yanke wa kansa hukunci da kansa, qala la, ya bashi hukuncin cewa duk idan yanzu kuma daga wannan ka yanke min wani hukunci, to khalas, yanzu kuma ba zan yi fushi ba. Shi da kansa ma ya ambata wa kansa hukuncin da za a yanke masa. To kuma Khadir alaihi salatu wassalam ya karɓi uzurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai ya zamanto sun ci gaba da tafiya. Malam ya ce hatta idza ataya ahla qarya. Rawa Ibn Jarir an Ibn Sirin annaha al-ailatu. Malam ya ce Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi ya rawaito cewa wai sunan wannan alƙarya da suka isa zuwa gare ta shine al-aila. Wa fil hadithi idza ataya ahla qaryatin li'ama ay bukhala. Malam ya mana hadithin da yake cikon bayani akan maganar da ko riwayar Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu wanda take tazo a cikin Bukhari a wurare daban-daban da kuma cikin Muslim da sauran littattafa na cewa sun isa zuwa ga wannan alƙarya. Wannan ahalin alƙarya mutane ne la'imai, mutane ne masu rowa, masu ƙanƙamo ƙwarai da gaske. فأبوا أن يضي فاستطعم حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما. Har sai da suka isa wannan alƙarya, sai suka nemi ahalin wannan alƙarya da cewa su ci da su a matsayinsu na matafiya. Guziri yanzu kuma ya yanke musu, ba su da abin da yanzu za su nema na abincin da suke buƙata a matsayinsu na 'yan adam. Da haka da suka isa wannan alƙarya ɗin, sai suke ganin to mun iso gari, yanzu kuma bari mu nemi agaji tun da guzurinmu ya yanke mana a gurin ahalin wannan gari na cewa su ci da mu a matsayinmu na baki. Shi dama bako ai yana da haƙƙin a karrama shi, a karɓe shi, ko da kuwa ba a san daga inda yake ba. A addinin Musulunci kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, bako yana da haƙƙin a ci da shi na tsawon kwana 3 idan ya iso zuwa gari. Da haka yanzu suna da haƙƙi na cewa ahalin wannan gari su ciyar da su, su ba su na daga abin da za su ci. Da haka sai suka roƙa, suka nema daga gare su na cewa su ba su abin da za su ci. To amma kuma sai dai kash, fa'abau an yudayyifuhuma, sai suka yi ƙememe, suka ƙi su ba su abin da suke buƙata ɗin nan na abinci. Abin da suka nema daga gare su sai suka ƙi su ba su. Shi yasa sai mu haɗa da wacce riwaya ta Ubay bin Ka'ab, sai nuna asalin maruwata ne, domin baƙo in ya zo maka ko bai roƙa ba za ka yi me? Za ka ba shi. To amma kuma gashi ya roƙa kuma, amma duk da haka ka ƙi ka ba shi. Shi yasa hadisin ya ce li'am, mutane ne waɗanda suke la'imai saboda tsananin yadda suka kai a rowar su. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya wasafta su da wannan. A wata riwayar ya ce li'aman fatafa fil majalisi, ba ma kaɗai wai mutum ɗaya suka tambaya ba, a'a, sun bi ma majalisai, wurare, suna neman cewa su ba su abinci a matsayinsu na baƙi, amma ba su ba su ba. Tunda ba a ba su ba sai su yi me? Sai su tattara yan komatsansu su nufaci kuma barin garin nan su tafi wani garin da yake gaba. Suna hanyar fita daga wannan gari, a cikin garin ne ko a bayan garin ne, Alkur'ani bai hakaita mana haƙiƙanin a ina ba ne ba. Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama. Sun nufaci barin wannan gari, sai suka samu wani garu, ko sai suka haɗu da wani garu ko wata katanga ko wani gini yana gab da ya faɗi. Yuridu an yanqadda fa aqamahu. Sai shi wa kenan? Khadir alaihi salatu sai ya gyara wannan gini wanda yake gab da faɗuwa ko yake gab da rushewa ko yake gab da zubewa. To a daidai wannan matsalar, fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama, yuridu an yanqadda tana daga cikin matsalolin da malamai suke tattaunawa masu tafsiri a daidai wannan gabar, domin Allah madaukakin sarki ya ce yuridu, ya yi magana da damiri ko kuma siga wadda take tana iya dacewa da wanda yake mai hankali ne, ya yi nufin ya faɗi. To ya aka kuma aka jingina ma wa wannan katanga ko wannan garu cewa tana nufin ta faɗi bayan ita ba mai rai bace ba? To cikin tattaunawar da malamai suke yi da fassarorin da malamai suke ba ma wannan mahalli, akwai waɗanda suke ganin cewa an yi amfani da lafazin yuridu ne majazan ba haƙiƙatan ba, ma'ana ba ana nufin shi karan kansa garun ba ne ba yayi nufi din ya nufaci faɗuwa, domin shi ba mai rai ba ne ba. Sai suke ganin an yi amfani ne da ma'anar kalmar amma ta fuskar aro da za ta ba wa mai sauraro saƙon da zai fahimci ga abin da ake nufi a daidai wannan mahallin. Don haka sai ya zama na suke cewa Cewa kamar majazan aka ari wannan kalma aka sanya ta a wannan guri. Cikin malamai da suka tafi akan wannan akwai Imam al-Qurtubi, akwai Ibn Juzai, akwai al-Baghawi, al-Wahidi a cikin tafsirinsa, duk sun tafi akan cewa yuridu a nan gurin an ari kalmar ne aka yi amfani da ita ba, amma ba mahallinta ba ne ba. Sa'ilin da wasu sashin na malaman tafsiri suka ce yuridu ɗin nan eh hakikatan ana nufin yuridu din, shi garun karan kansa ya nufaci faɗuwa. Suka ce saboda a yaren Larabci yana kasancewa ana iya yin amfani da irin waɗannan abubuwan da ba mai rai ba ne ba yake yin su, saboda a nuna haƙiƙanin abin da ko hoton da inda mai rai ne zai yi shiga abin da zai faru da shi. To da haka sai a sanya wannan kalmar domin da ya zamanto ya fito fili. Shine irin maganar da Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya ce lafzul iradati qad istu'mila fil mayl alladhi yakunu ma'ahu shu'ur. Yace al-irada nufatar abu, niyyar abu, ka yunkura za ka yi abu, ana sanya wannan lafazi ne a gurin wanda me yake da rai, wanda in ya tashi yana da filin, mutum ko waninsa, halittun Allah madaukakin sarki waɗanda suke da filin. Yace wa huwa mailul hayyi wa fil maili alladhi la shu'ura fihi wa huwa mailul jamadi. Yace har ma a waɗanda suke ba su da wannan filin, ba su da rai da ɗan adam ka iya ganin motsin wannan halittu, ya ce su ma za a iya musu amfani da haka. Yace wa huwa min mashhurin lugha, wannan abu ne wanda yake shahararre ne a yaren Larabci cewa suna yin haka din. Yace yuqalu hadha saqafu yuridu an yaqa, za a iya ɗaga ido idan an ga rumfa tana so ta faɗo, sai a ce wannan rumfar tana so ta faɗo ko tana nufin ta faɗo. Shin ana nufin cewa irin jinta irin jin ɗan adam ne? Sai dan cewa ita ma ganin da aka yi a tattare da yanayinta tana gab da wannan abun ya auku da ita. Da haka malam sai amfani yake cewa wannan yana daga cikin irin abin da yake a yaren Larabci ana iya yin magana a kansa. Yayin da al'allama a Shinqiti rahmatullahi alayhi a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan ya ƙara kawo wata fuskar wadda take ta dace da ta zamanto amsa ne akan faɗin yuridu an yanqadda fa aqama. Yace la mani'a min hamlihi ala al-irada al-haqiqiyyah al-ma'rufa, babu laifi idan an ɗauki wannan kalma ta yuridu ana ganin ta a matsayin cewa irada wadda take haƙiƙani fahimtar da ɗan adam yake yi mawa irada, to irin ta suke yi wannan. Yace li anna Allah ya'lamu lil jamadati ma la na'lamuhu, saboda Allah madaukakin sarki yana da sani akan abin da suke jamadat, daskararrun abubuwa da ba ma ganin numfashinsu da rayuwarsu da motsinsu, ya san abin da mu ba mu sani. Da Allah ya ce tana nufin ta faɗo, haka ɗin mu ɗauke shi a tana nufin ta faɗo, domin shi ne ya fi kowa sanin halittunsa. Ya ce kama ƙala ta'ala wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Allah ya ce babu wani abu kakkaf wanda yake baya tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki, sai dai ku ba kwa fahimtar wannan tasbihi. To tunda Allah ya ba da wannan labarin, ya ba da wannan tabbacin wa qawluhu alhaq, maganarsa gaskiya ce, to sai mu ɗauka yuridu eh da gaske yana nufi wannan garu yana da irada irin tasa. To amma ya take? Allah Maɗaukakin sarki shi ya bar mawa kansa sani. Mala ya kawo mana misalai daban-daban na irin wanda za su gasgata mana haka, za su ƙarfafa mana haka. Ya ce kalli yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa akan dutsen Uhudu, jabalun nuhibbuhu wa yuhibbuna, dutse ne wanda muke son sa yake son mu. Ya za a gane son jamadat? Allah madaukakin sarki shi ya bar wa kansa sani. Irin yadda wannan kututturan dabino da manzo sallallahu alaihi wasallama yake yin huɗuba a kansa lokacin da aka manzo Allah minbari ya bari akan wannan, sahabbai Allah madaukakin sarki ya ji yadda su koke na wannan me kututturan dabino na kewar da da manzo sallallahu alaihi wasallama ya bar yin huɗuba a kansa. To da haka sai mu ɗauka yuridu hakikatan ce ba majazan ba, cewa Allah yana nufin wannan katanga ɗin za ta faɗi ko ta nufaci ta faɗi, bisa abin da yake shi ya bar wa kansa sani na irin irada, ma'ana dama da ya ba ma wa jamadat wanda shi ya bar wa kansa sani. Sannan shi kuma wannan bawa Khadir alaihi salatu wassalam, ta iya yiwuwa Allah ya sanar da shi, ta iya yiwuwa kuma ganin zahirin da kowa daga cikin mutane gama gari zai iya yi na ga katanga ko gagaru yana dab da ya faɗi. Ai duk mai ido mai hankali in ya katanga tana gab da faɗuwa zai iya mai ganewa idan a zahiri ya bayyana. Amma kuma idan a zahiri bai bayyana ba, irin abin da yake faruwa na rauni na gini a cikinsa wanda watakila kai tsaye ba za a iya gane alamun cewa ga gini zai faɗi ba, ta ciki ya riga da ya samu rauni, sai Allah Maɗaukakin sarki ya nufi faɗuwarsa lokaci guda, kuma yana faruwa ko a haka a yau da gobe.
Ba alama ba kaza, amma ta ciki an samu rauni. Lokaci guda in Allah ya ka faɗuwarsa sai ya faɗi. To in a zahiri ne sai mu ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Khadir sun ga zahiri. In kuma na ciki ne, to dama shi yana yin abubuwansa ne cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi, ya ilmantar da shi. Da haka fa wajada fiha jidara, sai suka sami wani garu a cikin wannan gari ko a bayan gari ko a gab da barin wannan gari. Yuridu an yanqadda fa aqamahu, yana gab da ya faɗi, amma sai me? Khadir alaihi salatu wassalam ya tayar da wannan gini. Yayayi ya tayar da shi? Cikin abubuwan da malamai suke tattaunawa a gurin wannan ma'ana, wasu suka ce rushe shi yayi ya sake sabuwar katanga, wasu suka ce a'a, tallafar ta yayi ya gyara ta, wasu suka ce shafa ta ma yayi. Har akwai riwayar da rawin hadisin yake cewa haka ya shafe ta daga ƙasa zuwa sama, sai wannan katanga ta miƙe cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki da izininsa. Da haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana yuridu an yanqadda fa aqamahu, ay faraddahu ila halati istiqamati, kamar yadda malam ya ce sai ya mai da shi zuwa ga yanayi na tsayawa kyam. Wa qad taqaddama fil hadisi annahu raddahu bi yadihi. Malam ya ce a cikin riwayoyin da ya kawo mana akwai riwaya da take nuna cewa da hannunsa ya gyara zamansa, wa da'amahu hatta radda mailahu, ya ƙarfafi wannan ginin har sai da ya gyara wannan karkacewa da wannan gini wanda take gab da faɗuwa. Wa hadha khariqun fa inda dhalika qala Musa lahu. Imani ce to wannan kuma abu ne wanda yake ya saba ma yanayin da watakila mutumin da ya shiga irin wannan gari aka yi mishi wannan mu'amala zai iya aikatawa, domin ɗabi'a ta ɗan adam yakan samu karsashi da ƙwarin gwiwar nan da nan idan an yi mishi alkhairi ya yi ƙoƙarin me kamanta alkhairi. Amma aka yi maka abin da yake ba alkhairi ba, sharri, to kuma a nan gurin sai ka gani ba kowa ba ne ba yake iya ci kuma ya maida abin da yake alkhairi. Da haka shi sa malam ya ce wa hadha khariqun, abin da yi ɗin nan wani abu ne wanda yake na daban, ya saba ma wayan da aka saba ganin ɗabi'a ta ɗan adamtaka yau da gobe sai wanda Allah ya zaba. Ko kuma a'a, idan an ɗauki wacce riwayar ta nan da nan ya shafa ginin, ginin kuma ya miƙe katangar nan, garun nan ya dawo ya tsaya kyam, to shi ma wannan me khariqun ne, abu ne wanda yake ya saba mawa abin da aka saba gani yau da gobe. To yana aikata haka sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce qala law shi'ta lattakhadhta alaihi ajra. Allah ya ba mu labari ya ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce inda ka ga dama to kuwa da ka karɓi lada a bisa wannan aiki da kai. Kun ga yanda kuma yanzu yayi me dabara gurin yi mishi magana. Bai yi irin wancan ba na cewa ya za ka huda jirgin ruwa saboda ahalinta su nutse. Bai yi irin na biyu ba lokacin da ya kashe yaron nan kai tsaye ce aqatalta nafsan zakiyatan, kai tsaye nufaci me inkarin wannan aikin. To tunda ya san akan alkawarin da suke, an yi na ɗaya an ɗaga maka ƙafa ka ce mantuwa kai, an yi na biyu shi ma da kai an ce maka ba na gaya maka ba cewa kaza dama ba za ka iya haƙuri da ni ba, sai ya yanke wa kansa hukunci saboda tsananin yadda da laifinsa da ya yi. To yanzu ina tsoron in furta kai tsaye, da haka barin ɗan bi ta yanayi na me na tausasa harshe, ina ma in ka ga dama da ka karɓi lada akan haka. Kun ga ba inkarin aikinsa yayi ba, amma yana nufin inda ka su wannan hidima da kai musu to da za ka karɓi lada a madadinta. Ƙissar yadda ta zo a cikin hadisin Ubay bin Ka'ab, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce qala lahu Musa qaumun atainahum falam yudayyifuna. Waɗannan ahalin gari, waɗannan mutanen gari, mutane ne da muka zo musu kuma ba su karɓi baƙuncinmu ba, ba su yi mana karamcin da baƙo yake buƙatar a yi masa ba. Walam yut'imuna, kamar yadda ba su ba mu abinci ba. Law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra, inda kaga dama kaga da sai ka karɓi ladan wannan hidima da ka musu. Kun ga mun samu guzuri kenan ko? A wata riwayar ya ce ajran na kuluhu, ka karɓi wani lada da za su baka ko madadin wannan hidima da kai musu, sai ya zamanto mun samu wani abu wanda za mu riƙa a matsayin abincin da za mu siya ko abin da za mu yi hidiman mu da shi. To yanzu kan kun san tunda an kwana akan sharaɗi, an ji Hausawa sun ce baki shi ke yanka wuya. Dama shi ya ce qad balagta minni uzra, ka kai iya makwarar uzurin da zaka bani yanzu kan idan na ƙara tambaya ko na ƙara tankawa ko neman ba'asi, to kuma yanzu a sallame ni. Da haka sai ya ce mishi hadha firaqu baini wa bainik. To yanzu kuma an zo geji, wannan shine tsakanina da kai, kowa daga nan gurin kuma ya kama gabansa.
Abin da ka furta dama na cewa in yi maka hukunci a kansa, to yanzu kuma ga shi nan ka ƙara nanatawa, don haka wannan hukunci zai hau kanka. Malam ya ce, ai li annaka sharatta inda qatl ghulami annaka in sa'altani an shay'in ba'daha fala tusahibni fa huwa firaqu baini wa bainak. Yace lokacin da na kashe wannan yaro, kai mun magana, kai da kanka ka sanya ma wa kanka shar'in cewa idan na sake tambayan ka sake tambaya ta wani abu, to in sallame ka. To kuma yanzu gashi ka sake aikata wannan abun, da haka zan sallame ka. Magana ta ƙare. Amma cikin karamcinsa sai ce sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Zan baka labari, zan baka fassara, zan fayyace maka dalilin da yasa na aikata wannan al'amuran nan da ka kasa yin haƙuri har sai da ka tambaye ni akan su. Kun ga wannan ai karamci ne ya mai. In kai laifi daidai ake da in an ce maka wajarot, ba kuma wani ƙarin haske da za a yi maka, tunda ka kasa haƙuri, ka yi gajen haƙuri ka saurari bayanin. Amma saboda karaminsa sai ce to yanzu zan cika karamcin zamantakewa ta da kai, zan baka bayanin dalilan da suka sa na aikata waɗannan abubuwa da kake ganin su a zahiri abubuwa ne na inkari, abubuwa ne ma na tsoratarwa, abubuwa ne da akwai alamomin tambaya a kai. Yanzu zan yi maka bayani. Menene amsar da ya bashi?
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Malam ya ce, haza tafsiru ma ashkala amruhu ala Musa. Wannan shine bayani, shine fassarar abinda lamarinsa ya zamanto ya cuɗe mawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya kasa gane me ake nufi da shi al'amari wanda a zahirinsa inkari ne, amma kuma gashi bawan Allah nagartacce yana aikatawa. Wa ma kana ankara zahiruhu wa qad azhara Allahu lil Khadri dhalika. Malam ya ce cikin abin da a zahiri abun kyamata ne, abun ayi inkarinsa ne, abun a ga dan me isa aka aikata abu, abubuwa ne na kyama, amma Allah Maɗaukakin sarki ya haska, ya kimsa, ya sanar da Khadir alaihi salatu wassalam akan me? Ala hikmatin batina, akan wata hikima wadda take ɓoyayya da shi kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya bar wa kansa sani, sai kuma ya zaɓi Khadir alaihi salatu wassalam ya sanar da shi wannan hikima. Faƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki yake ci gaba da bamu labarin menene abin da Khadir ya ce, inna safinata inna ma kharaqtuha li a'ibaha. Ita wannan jirgin ruwa abin da yasa ka ga na huda ta, na huda ta ne dan in aibanta ta, dan in samar da wata illa a tare da ita, dan in samar da wata nakasa a tare da ita. Saboda me? Li'annahum kanu yamurruna biha ala malikin min adh-dhalama. Saboda za su wuce da wannan jirgin ruwa din a cikin gari ko a yanayin gari ko a gabar garin wani sarki wanda yake azzalumi ne. Ya'khudhu kulla safinatin ghasba, yana ƙwatar duk wani jirgin ruwa wanda yake mai kyawu, ƙwata ta gaske, in ya karɓa shikenan ruwa ta sha. To me yasa na lalata ta ko na sanya wannan aibu a tare da ita? Saboda ya zamanto idan ya ga wannan jirgin ruwa akwai aibu a tare da ita, ta ko zai damu da ita ba, ba zai karɓe ta ba. Malam ya ce fa'arattu an a'ibaha, sai ma'ana shi Khadir yake cewa sai na nufaci in aibanta wannan jirgin ruwa din, li aruddahu anha li aibiha, saboda in kuɓutar da ko in hana in komar da wannan sarkin akan ya karɓe ta saboda aibin da yake tare da ita. Fayantafi'u biha ashabu hal masakin alladhina lam yakul lahum shay'un yantafi'una bihi ghayraha. Malam ya ce saboda ya zamanto cewa yayi ƙoƙarin yatar da wannan jirgin ruwan ga waɗannan miskinai wanda ba su da wata hanya ta samun abin da za su yi amfani da shi na rayuwarsu na yau da gobe sai wannan jirgin ruwa ɗin.
Da haka barin yi abin da zai sa wannan jirgin ruwa ya zamanto ya kuɓuta. Wa qad qila innahum aitam, malam ya ce an ce waɗannan miskinai wai marayu ne. Wa ruwiya an Ibn Jarir an Wahb ibn Sulaiman an Shu'aib al-Jubba'i anna isma dhalika al-malik Hudad bin Budad. Malam ya ce an rawaito daga wannan sanadin da ya kawo cewa wai sunan wannan sarki shine Hudad bini Mudad, ma'ana Hudad dan Budad kenan. Wa qad taqaddama aidan fi riwayat al-Bukhari, malam ya ce ya gabata a cikin mi riwayar Imam al-Bukhari. Wa huwa madhkurun fi at-Taurat fi dhurriyyati al-Ais bin Ishaq wa huwa min muluki al-mansus alaihim fi at-Taurat. Yace an ba da labarin cewa yana daga cikin zurriyar Al-Ais bin Ishaq, kuma yana daga cikin shugabanni ko jagorori ko masu mulki wanda aka ambata labarinsu a cikin Attaura. Yace wallahu a'lam, Allah madaukakin sarki shine mafi sani. To a cikin wannan aya iya wannan bayanin shine abin da malam ya kawo mana wanda yake da alaka da bayanin da yayi a ƙarƙashin wannan aya ta wa amma safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahr fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Yanda riwayar ta zo ta Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu ya ce wajada ma'abira sigharin tahmilu ahla hadha as-sahil ila ahli hadha as-sahil al-akhar عرفوه فقالوا العبد الصالح قلنا لسعيد بن جبير خضر قال نعم لا نحمله بأجر فقرأوها وتد فيها وتد. Wannan duk mun yi bayanin sa a jiya na cewa lokacin da ya je zai hau wannan, za su hau wannan jirgin ruwa, waɗannan ma'abota jirgin ruwa sun gane shi, suka ce wannan bawan Allah nagartacce shine wane, sannan suka ɗauke shi ba tare da cewa sun karɓi kuɗi daga gare su a madadin wannan ɗauka da suka yi musu a cikin wannan jirgin ruwa ba. To kuma a cikin nufatar da ya yi na ya kuɓutar da wannan jirgin ruwa, sai yake faɗa ma wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam cewa wa kana wara'ahum malikun, kafin su a bayansu akwai wani sarki. To sai malamai suka ce in ka kalli abun a haka, su gashi suna tafiya kuma an ce a bayansu akwai wani sarki wanda yake ƙwace jirgin ruwa, duk jirgin ruwan da yake kyakkyawa. To me yasa ya aibata wannan jirgin ruwa nasu, ya illata shi bayan sarkin yana bayan su, su kuma gaba suka ci? To malamai akan amfani da wannan kalma da Allah madaukakin sarki ya sanya a daidai wannan gurbi, wasu suka ce wara'ahum ai ana nufin wai amamahum, a gabansu. Bayan a yaren Larabci in an ce wara ana nufin abin da ne yake yana biye bayan mutum, ma'ana yana bayansa, kai kana gaba abu yana bin ka a baya. Kuma da dama daga cikin malaman tafsiri sun tafi a haka, kaman Alwahidi har ma ya nasabta magana zuwa cewa ra'ayi ne na aktharul mufassirin, Imam al-Baghawi, al-Biqa'i a cikin tafsirin sa Nazm ad-Durar sun yi tafi akan wannan ra'ayin cewa ai amama wara'ahum ai ana nufin amamahum. Malam har ya kawo magana wadda aka jingina ta ko ce kan cewa daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu take, na cewa ma akwai ƙira'ar da ake karantawa wara'ahum ay amamahum, an hakaito ta daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Sa'ilin da nau'i na malamai na biyu suka ce a'a, wara'ahum mu za mu ɗauke ta asalin yadda take a yaren Larabci, tana nufin dai kafin su, sai ya zamanto abin da za a ba wa abin mafita da shi shine in sun je sun kai waɗannan yadda muka karanta yanzu a cikin wannan hadisin cewa suna ɗaukan mutane daga gaɓar tekun wannan gari su kai su zuwa waccan gaɓar teku. To in sun kai su waɗannan fasinjojin da suka iba yanzu, in sun dawo a hanyarsa ta komowa za su haɗu da wannan gari ɗin da wannan sarki yake aikata wannan. Da haka wara'ahum, sun riga sun wuce garin yana bayan su, yanzu in sun je sun dawo za su ci karo da wannan garin. Shi sa sai Khadir alaihi salatu wassalam ya yi musu haka cikin maganganu masu kyawu. Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid yayi ƙoƙarin ya haɗe mana maganganun uku ra'ayyukan guda biyu. Yace wa amma qawluhu wa kana wara'ahum malikun fa in sahhat qira'atu wa kana amamahum malik, ya ce riwayar ko fassarar ko ra'ayin cewa wa kana wara'ahum malik in har ta tabbata akwai wannan qira'a da aka hakaito daga Abdullah bin Abbas na cewa wa kana amamahum ay yana nufin a gaba, ya ce falaha ma'nan la yunaqidu al-qira'a al-amma. To wannan yana da ma'ana wadda ba ta cin karo da wannan qira'a wadda take amma. Wacce ce qira'a amma din? Shine wa kana wara'ahum, domin ita aka sani, ita ce galibin malamai masu karanta Alqur'ani suka rawaito. Wa huwa anna al-malika kana khalfa zuhurihim, malam ya ce sai ya zamanto shi wannan sarki yana mi a bayansu, wa kana marji'uhum alaihi fa huwa wara'ahum fi dhihabihim.
Sai ya zamanto za su juyu ne, in sun dawo za su same shi akan hanya. Amma lokacin da abin ya faru, lokacin da ake maganar, yana ina? Yana bayan su ne. Wa amamahum fi marji'ihim, sannan kuma idan sun dawo yana gaban su. Da haka kin ga an hada maganar biyu: wara'ahum yana bayan su lokacin da suke tafiya, amamahum yana gaban su lokacin da suke suna juyowa. Yace fal qira'atani bi'tibaraini, dukan ku in aka kalli wa'annan qira'o'i guda biyu zai zamanto an hada wannan ma'ana. Yace wallahu ta'ala a'lam, Allah madaukakin sarki shine yake mafi sani. Da haka wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, akwai wani sarki wanda yake yana kama duk wani jirgin ruwa wanda yake kyakkyawa, wanda yake a kyakkyawan yanayi, to zai ƙwace shi asalin kwata. Kun ga wannan me zalunci ne kirikiri. A wata riwayar aka ce fa aradtu idha hiya marrat bihi an yad'aha li'aibiha, ya ce na nufaci cewa idan ya zamanto cewa sun tunkari wannan gari, sai ya zamanto ya ƙyale wannan jirgin ruwan saboda aibinta da yake tare da ita. Fa idza jawazu aslahuha, idan kuma sun wuce, ma'ana sun kuɓuta daga wannan sarki, sai su je su gyara wannan jirgin ruwa nasu. Fantafa'u biha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai su ci gaba da amfana da abarsu. Kun ga an yi mai dabara kenan, an kuɓutar da su daga wannan abu. Kun ga ya fita hakkin shi akan kissa ta me, kissa ta farko. Ya ce wa ammal gulam, kin karanta nan? Na'am. Sai ya ce wa ammal gulam, shi kuma wannan yaro, wannan matashi, in mun ɗauki al-ghulam a bisa yadda muka ce wasu malaman sun ce matashi wanda yake ya fara tasawa. Fakana abawahu mu'minaini, Allah Maɗaukakin sarki ya nufa ya ƙaddara cewa mahaifansa guda biyu, iyayensa guda biyu muminai ne, mutanen kirki ne. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, sai muka ji tsoron kar ya hallakar da su saboda ƙetare iyakar da yake a kanta ko kafircin da yake a kansa. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya nufaci cewa shi wannan yaro kafiri ne tun a wannan shekaru nasa, ko kuma an riga da an sani a ƙaddararsa inda ya girma zai zamanto mai kafiri, kuma saboda tsananin alaƙar da take tsakaninsa da iyayensa na ƙauna ko tasirantuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya sani cewa a cikin ilimin saninsa wanda yake ya wuce kowane sani, za su iya wa wannan yaro, za su iya samun tasiri daga gare shi a gurin kaucewa da za su yi daga kan hanyar Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya nufa cewa a kashe wannan yaron kafin ma ya girma ya kai matakin da yake zai musu tasiri. Shi yasa sai malam ya ce qad taqaddama anna hadha al-ghulama kana ismuhu Jaysur. Malam ya ce a cikin riwayoyin da ya kawo a baya cewa an ba da labarin sunan wannan matashin yaro Jaysur. Wa hadha fil hadith an Ibn Abbas an Ubay ibn Ka'b an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ga kuma wani hadisi wanda aka hakaito daga Abdullahi ibn Abbas daga Ubay ibn Ka'b, wanda dai shine hadisin da muke tafe da shi tun daga farkon me wannan ayoyin. Qala al-ghulam alladhi qatalahu al-Khadir tubi'a yawma tubi'a kafira. Yace wannan yaro, in ji wa kenan? Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaron wanda yake Khadir ya kashe shi, an ɗabi'antar da shi akan cewa zai kasance a matsayin mai kafiri. Sai Allah madaukakin sarki ya mawa iyayensa ni'ima da karɓar rayuwarsa kafin ya taso kafircinsa da wuce gona da irinsa da ƙetare wa iyakokin Allah da yake zai kasance a kai, ya zamanto ya yi wa wannan iyaye nasa tasiri. Sai ya zamanto an rage ƙarfin illa. Da irin wannan ne malamai suke cewa ashe kenan ya halatta idan aka samu wata matsala gagaruma tana tunkarowa, a sadaukar da wani yanki na wata illa wadda take ko da za a illatu da ita karama domin kare waccan gagarumin matsala. Ma'ana in ga wani aibu ya tunkaro, ga wata cuta ta tunkaro, ga wani abu wanda yake zai iya shafar mutane da yawa, ko da abin da za a yi ɗin nan za a iya cutuwa, amma sai a yi shi domin a daƙile faɗin illar da za ta iya zamantowa ta mamaye. Yanzu shi kaɗai ne yake kafin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya nufa aka kawar da rayuwarsa saboda kada ya taso ya zamanto iyayensa ma sun zamanto sun tasirantu da shi, sun kafirce. Madadin a samu kafiri ɗaya sai a samu me guda uku. To sai aka kawar da aibun shi wannan guda ɗaya, ya zamanto cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kare imanin wannan iyaye nasa. Malam ya ce yahmiluhuma hubbuhu ala mutaba'atihi ala al-kufri, tsananin ƙaunar da suke masa zai iya ɗaukan su zuwa ga su bi bayansa sau da ƙafa akan kafircin da yake a kansa. Qala Qatada qad fariha bihi abawahu hina wulida wa hazina alayhi hina qutil.
Imam Qatada yake cewa mahaifansa wai sun yi farin ciki lokacin da aka haife sa, tsananin farin ciki, kuma lokacin da ya zamanto ƙarshen rayuwarsa ta zo, sannan sun yi mai sun shiga cikin damuwa. Walau baqiya lakana fihi ma halakuhuma, inda ya ci gaba da rayuwa to da halakarsa tana a tare da su, ma'ana dalilin rayuwarsa sai zamanto su ne su ma sun halaka. Falyarda mru'un bi qada'illah, malai ce duk ɗan adam ya zamanto ya yadda da kaddarar da Allah madaukakin sarki ya kaddara masa a cikin rayuwa. Fa inna qada Allah lil mu'mini fima yakrahu khairul lahu min qada'ihi fima yuhib. Kaddarar Allah madaukakin sarki ga bawa mumini ita ce mafi alkhairi a gare sa sama da kaddarar da kai kake santa, ko da kuwa wannan abun kana tsananin ƙaunarsa, amma in ba alkhairi a ciki Allah madaukakin sarki ba zai sami wani abin ya zamanto maka alkhairi ba. وصح في الحديث لا يقضي الله لمؤمن قضاء إلا كان خيرا. باب وني أبو دا الله مدوكاكين sarki zai kaddara wa bawa mumini face ya kasance masa alkhairi. Shi yasa ni har kullum ina faɗa wannan maganar ta Hausawa, wani hanin ga Allah baiwa ne, ni ban yadda ba. Duk abin da Allah ya hana ka menene? Baiwa ne, alkhairi ne. Duk abin da Allah ya baka ka yadda shine alkhairin ka, abin da kuma Allah ya hana ka me ba alkhairi ba ne ba, domin Allah madaukakin sarki ya fi ka sanin abin da yake ya dace da kai. Sai Allah ya ce fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Allah madaukakin sarki yake ba mu labari ala lisanin Khadir alaihi salatu wassalam, sai yake cewa sai muka ji tsoron cewa idan wannan yaro ya girma ga tasirin da zai yi, dan haka sai muka nufaci cewa Allah madaukakin sarki ya musanya musu da wani wanda zai zamanto musu alkhairi, wani abu wanda zai zamanto musu alkhairi, sai ya zamanto khairan minhu zakatan, sai ya zamo ya fi alkhairi yi a tare da su, wa aqraba ruhma, sannan kuma ya zamanto ya fi da'a gurin sadar da zumunci. Malamai suka ce dinan wa salahan wa taharatan min adh-dhunubi wa arhama biwalidayhi wa abarrahuma minhu. Allah sai azurta su da wani ɗa wanda yake ya fi shi addini, ya fi shi nagarta, ya fi shi tsarkaka daga zunubai, ya fi shi jin kan iyaye, kuma sannan ya fi shi biyayya ga iyaye. Kun ga ta ko ina ya zamanto me khairan minhu din kenan, zakatan wa aqraba ruhma. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa waqa abuhu ala ummihi fa aliqat fa waladat minhu khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin wannan riwaya ta Ubay bin Ka'ab wadda take tana cikin ƙare-ƙaren da babu a cikin riwayar Imam al-Bukhari a cikin Sunan Nisa'i al-Kubra, yake cewa sai mahaifinsa ya taki mahaifiyarsa sai ta samu juna biyu, sai ta haifi ɗa wanda yake ya samu wannan sifofi da Khadir alaihi salatu wassalam ya yi fatan a ce ya samu. Huma bihi arhamu minhuma bil awwal alladhi qatal Khadir, cewa ya zamanto wannan ɗa da aka samu ya fi alkhairi sama da ɗan da yake mai an kashe shi kafin wannan a samu wannan na biyu ɗin da ya zamanto musanyan da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Malam ya kawo wasu maganganu wanda yake nuna cewa ga ɗan da aka musanya musu da shi. Wasu sun ce an haifi ɗiya mace ne sai ya zamanto ta zamanto mai waɗannan sifofi. Wasu sun ce a'a, lokacin ma wai da aka kashe wannan yaron mahaifiyar tasa tana ma da dama juna biyu, da haka sai ta haifi ɗa wanda yake shi ma mai kyau ne, mai kirki ne, mai kyakkyawan yanayi, mai kaza mai kaza. Amma dai ala ayi halin Alƙur'ani bai nassanta mana ba, kuma wacce riwayar ta fi ƙarfi na cewa kawai Allah ya musanya musu. Wani irin jinsi ne, mace ce ko namiji, Allah Maɗaukakin sarki shine ya bar mawa kansa sani. Da haka ya fita haƙƙinsa akan me abubuwa guda biyun nan da suka faru, sai na ƙarshe yanzu shine ya rage masa.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Allah Maɗaukakin sarki sai yake gaya mana mecece fassarar da Khadir alaihi salatu wassalam ya ba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam akan wannan al'amari na uku wanda ya faru, wanda shine na gyaran katanga.
Ya ce wa ammal jidaru, ita wannan katanga, shi wannan garu da kaga na gyara shi bayan mun fito daga wannan gari, ba dan komai na gyara shi ba sai dan kasancewa kana li ghulamaini yatimaini, akwai wasu yara guda biyu waɗanda suke masu tasowa a ƙarƙashin wannan katanga, ko dai ya zamanto katangan nan mulkin su ce cikin gine-ginen da aka bar musu, ko kuma ko da ba mulkin su bace ba, a ƙarƙashin ta me wa kana tahtahu kanzun lahuma, ya kasance a ƙarƙashin wannan katanga akwai wata taska wadda take tasu ce. Wa kana abuhuma saliha, sannan mahaifinsu mutumin kirki ne, nagartaccen mutum ne mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan ɗabi'a, wanda ya bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, ya yi abin da yake shine na daidai. Sai suka ci arzikin wa mahaifinsu. Fa'ara da rabbuka an yablugha ashuddahuma, sai Ubangijinka ya yi nufin cewa waɗannan yara su kai matakin da zai zamanto sun kai matakin da za su iya kula da wannan dukiya tasu, sun kai matakin da za su iya riƙe wannan dukiya su alkinta ta. Domin yanzu Allah ya bayyanar da wannan dukiya, za a iya cinye musu ita. Kun ga ashe ba tun yanzu ake yi wa mai dukiyar maraya hawan ƙawara ba, suna ƙananu Allah ya san masirin dukiyar in za ta fito. To sai Allah ya nufa aka alkinta musu har su kai zuwa ga wani mataki da za su kai ƙarfinsu ya kawo, hankalinsu ya cika, sun san darajar wannan dukiya, za su iya kula da ita. Da haka fa'ara da rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma, sannan kuma su fito da wannan dukiya tasu da karan kansu, ma'ana ba wai wani ya zo ya ɗauka ya yi musu karan tsaye ko a fallasar musu da dukiyar nan ko wani abu makamancin haka ba. To akan kanzu mu tsaya a daidai wannan gabar, shine malamai suna da ra'ayyuka biyu akan abin da ya shafi me ake nufi wa kana tahtahu kanzun lahuma. Wasu sun ɗauki ma'anar kanzu a asalin yadda aka sani, duk inda aka ce taska labarin me yake biyo baya? Me yake biyo bayan an ce taska? Dukiya, kuɗi, wasu abubuwa masu daraja, gwalagwalai, azurfa, murzani, wasu duwatsu, wasu takaddun nerori. Duk inda aka ce taska to ana nufin wani kundi ne da aka adana wani abu mai tsada. To da dama sun tafi akan wannan ra'ayin na cewa wannan kan abin da ya kunsa shine wannan dukiya. Sa'ilin da kuma aka samu wasu a ra'ayi na biyu suka ce a'a, su sun tafi akan ba wai kanzun ba ne ba kaɗai a ciki, wai kana tahtahu kanzu ilmin, a ƙarƙashin wannan katanga akwai wata taska ta ilimi da mahaifinsu ya bar musu gado, wataƙila wasu littattafai, wasu takaddu wanda aka rubuta wasu ilmummuka masu muhimmanci. Sun rawaito hakan daga riwaya daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, suka ce wai suhufun fiha ilmun, wanda aka hakaito wannan magana daga Mujahid bin Jabr, ya ce wai takaddu ne wanda a cikinsu akwai ilimi. Malam ya kawo riwayoyi da dama waɗanda suke magana akan wai menene a rubuce a cikin wannan. To amma dai alal haƙiƙa rinjayar da ɓangaren an ce kanzu a ɗauke shi a asalin ma'anarsa, tunda ba a samu haƙiƙanin nassi da ya nuna cewa takaddu ba ne ba ko wasu ilmummuka ne, zai fi ƙarfi sama da ai ƙoƙarin ɗaukan shi a matsayin cewa wannan tun da hujjojin da suke kansa ba su da ƙarfi da yawa. Na haka wa kana tahtahu kanzun lahuma, Allah Maɗaukakin sarki ya adana musu wata taskas wadda take a ƙarƙashin wannan dutse, wannan katanga ɗin ko wannan garu. Da haka Allah sai ya nufa ya kimsa ya sanya Khadir alaihi salatu wassalam ya zo ya gyara wannan katanga saboda su samu a ba su kariya daga wannan. Haka zalika cikin maganganun da malam ya waɗanda suke masu muhimmanci ta iya yiwa saboda fa'ida ta ilimi, ya ce fi hadhihi al-ayatu dalilun ala itlaq al-qaryati ala al-madina. A cikin wannan ayar za mu fahimci kenan ashe za a iya sanya wa gari a ce mishi alƙarya. Ya ce li'annahu qala awwalan, saboda Allah madaukakin sarki a karan farko da yake ba da labarin su me ya ce? Hatta idza ataya ahla qaryatin istata'ama, har sai da suka zo gurin ahalin wata alƙarya suka nemi su ba su abinci. Yace a nan gurin kuma kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati, a ƙarƙa wannan katanga ko wannan garu a ƙarƙashin sa akwai wani kanzu wanda yake na wannan yara ne da suke a cikin gari. Kun ga ashe za a iya amfani da wannan a gurin amfani da waccan. Sai malam ya kawo mana hujja akan haka, yake cewa ƙari wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Anan Allah madaukakin sarki yana magana akan garin Makka da suka ce wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, suna nufin Makka da Ta'ifa. Da ma Allah ya saukar da alqur'ani a gurin wani mutum wanda yake babba mai daraja a tsakanin waɗannan alƙaryu guda biyu.
Ana nufin Makka da Madina. Da haka ashe za a iya cewa alƙarya, za a iya cewa kuma almadina, kamar yadda wannan aya ta bayar. Khadir alaihi salatu wassalam da ya gama gaya mishi fassara sai ya ce rahmatan min rabbik, hakan duk ya faru ne cikin jin kai, cikin rahama tawa Ubangijinka wanda shine Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce wa ma fa'altuhu an amri, duk waɗannan abubuwan da ka gana aikata su, duk wannan abubuwan da suka faru ba wai na yi su ba ne ba daga karan kaina ko bisa ga ra'ayina ko bisa abin da ya daɗaɗa a gare ni. Inna ma fa'altuhu bi amrillah, shine ƙarashin zancen. Na aikata hakan ne cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya mun umarni. Sai ya ce mishi zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra, wannan shine fassarar abin da, shine bayanin abin da ka ƙagara yin haƙuri a kansa. Ma'ana yanzu na fita haƙƙinka, duk abin da yake zan maka bayani na maka bayani. To wannan kissa ta ƙarshe akwai abubuwa da dama a ciki da malam yayi magana a kansu. Na farko, malam yayi bayani akan cewa yanzu a cikin wannan sura ko a cikin wannan kissa afwan, mun fahimci yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye dukiyar waɗannan yara saboda salaha, nagartar mahaifinsu. Sai ce fihi dalilun ala anna ar-rajula saliha yuhfazu fi dhurriyyatihi, cewa akwai dalili akan nagartaccen bawa na ƙwarai Allah Maɗaukakin sarki yana ba da kariya ga zuriyarsa. A al'amarin duniya ma Allah ya ba da kariya, ina ga kuma abin da yake sakamakon da zai samu a ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaga darajar shi, zai ba shi daman da zai iya yin ceto in darajarsa ta kai ga haka cikin izinin Allah Maɗaukakin sarki da rahamarsa, zai ɗaukaka matsayinsa a aljanna maɗaukakiya saboda nagartar da ya kasance yana akanta, kamar yadda hadisai daban-daban sun zo da haka ɗin. To sai malam yake cewa ya kawo magana ta Sa'id ibn Jubair radiyallahu an, sai yake cewa hufiza bi salahi abihima, an ba su kariya, an alkinta lamarinsu saboda nagartar mahaifinsu, walam yuzkar lahuma salahan, kuma gashi su ba ba da labarin cewa su nagartattu ba ne ba, ma'ana kenan sun ci arzikin wa? Arzikin mahaifinsu. Wa taqaddama annahu kana al-abu sabi'u, malam ya ce kuma bayani ya gabata akan cewa wai ba ma fa mahaifinsu ba ne ba, babansu ne, ma'ana kakansu kakansu har na bakwai. To amma wannan magana da malam ya kawo a nan gurin, maluma da dama suna magana a kanta na cewa ba magana ba ce da za a tabbatar da ita, saboda magana ruwayar da ta zo a kanta da'ifa ce jiddan, kuma zahirin siyaƙin ya fi nuna cewa wannan baba ne, domin ba a nuna a siyaƙin cewa mai nisa ba ne ba. To akan ɗauki nasi a ɗora shi akan abin da yake zahirin ma'ana ya ɗauka, ko sananniyan ma'ana ko gama garin ma'ana ko faɗin ma'ana, ba tare da keɓance ko karkatar da ma'anar zuwa wani guri ba, sai fa idan an samu wani dalili wanda yake yana tabbatar da haka ɗin. Malam sai ya ce ha huna asnada al-iradata ila Allah ta'ala. A nan gurin daidai yadda ya ce wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, da ya ce fa arada rabbuka ay yablugha, ya jingina iradar, ma'ana nufatar wannan al'amarin gawa ga Allah madaukakin sarki, li anna bulughahum al-hulm la yaqdiru alaihi illa Allah. Ma'ana ya ce saboda kaiwa matakin da za su yi na cikar shekarunsu, cikar hankalinsu, kawo ƙarfinsu, mallakar hankalinsu, ba wanda ya isa ya wannan sewa sai Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce wa qala fil gulami, amma lokacin da yake magana akan wannan yaro ɗin da ya kashe sai ya ce fa'aradna, sai muka nufata, saboda me? Ya yi wannan abun da hannunsa. Wa qala fi safinati fa'aradtu an a'ibaha, sanda ya zo yake magana akan safina sai ya ce fa'aradtu an a'ibaha, na nufaci cewa in aibanta ta saboda abin da zai, amma wancan ko da yake khaji ce al-irada tamma fi zalika lillahi azza wa jalla, sai jingina ta ga Allah. Amma wannan duk da yake daman shi ma ƙarƙashin irada Allah ne, amma yana da wata hoɓɓasa da Allah ya nuface shi yayi, shi sa sai ya faɗi wannan izuwa ga kansa. Kuma a cikin faɗinsa cewa wa ma fa'altu wa an amri, malaman da suke da ra'ayin cewa Khadir annabi ne suka ce a nan gurin ga wata ƙarin hujja, ya ce ban yi wannan al'amarin da karan kaina cikin ganin dama ta ba, umarni ne na Allah. Sai suka ce to inda irin wahayi ne wancan da muka yi bayani na jiya na cewa kimsa mai aka yi, an yi masa sanya abin ne, Allah ya saita tunanin ɗan adam akan wani abu na daban ko wani daga cikin halittunsa, bi anna rabbaka auha laha, lokacin da ya kimsa wa ƙasa ga abin da za ta yi, wa auha rabbuka ila nahli, lokacin da ya kimsa wa gudan zuma ga abin da za ta yi, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, lokacin da ya kimsa wa mahaifiyar Annabi Musa ga abin da za ta yi.
Suka ce inda irin wannan kimsawar ce, to ba zai ce wa ma fa'altuhu an amri ba, da ba zai zo ya dinga waɗannan abubuwan wanda zahirin su abin kyama ba ne ba, kuma ya ba da hujja da karan kansa. Sai ya zamanto an yi wannan ne kaɗai ƙarƙashin me wahayi da dama da Allah madaukakin sarki ya basa, kuma wanda wannan ta nan fuskar kam zaka iya jin eh kamar dai waɗannan wanda suka ce annabi ne maganar su za ta iya fin ƙarfi, sa'ilin da kuma wanda suka ce su ma ba annabi ba ne, salihin bawa ne, suke da hujjojin su ma duka mun ji jiya, wanda ba sai mun maimaita ba. A faɗin sa zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra, wannan shine fassara, shine bayani na wannan abin da ba za ka iya yin ko ka gagara yin haƙuri a kansa. Na gaya maka dama ba za ka iya haƙuri ba, ka ce za ka yi, ka yi na farko ka ce mantuwa, ka yi na biyu ka sa wa kanka sharaɗin uquba, amma gashi sai da ka ƙara yin bayani, ka ƙara tsoma baki akan abin da ne maka geji a kansa. To yanzu gashi na fita haƙƙinka, na maka fassarar wannan abubuwa. Idan muka lura za mu ga a can a farko ya ce tastati alaihi sabra, nan kuma sai ya ce me? Tasti alaihi sabra. Yana daga cikin abin da wani lokaci in kana karatun Alkur'ani, ko da baka fuskantar yaren Larabci da yawa, zaka ce to me yasa can aka sa ta, nan ba a saka ba? Malamai cikin maganganun da suke suka ce da tastati da tasti duka ma'anar su guda ɗaya. Akwai wanda sun tafi akan wannan, za a iya amfani da wannan a mahallin wancan, za a iya sa wancan a mahallin wannan. Amma a nan Alkur'ani, tunda Allah a can mai ƙarin ta'un ya saka, za ka karanta shi da mai ƙarin ta'un. Nan gurin tunda babu ta'un, ita kuma za ka karanta shi a haka. Sa'ilin da kuma malam ya ƙara kawo mana wani wajahi wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda yana ƙarƙashin ƙa'idar ziyadatun fil mabna tadullu ala ziyadatin fil ma'ana. Duk sanda aka samu wani ƙari a ginin jerin gwanan haruffan da suka gina wata kalma, to yana iya bayuwa zuwa ga ƙarin mai ƙarfin ma'ana ko nuna wani bambanci da wannan kalma ta farko take da shi akan kalma ta biyu. Sai malam ya ce idan aka kalla galibi, idan aka samu wannan ƙarin harafin, ana nuna abin da yake ya fi ƙarfi, ya fi wahala gurin samun sa, ko an fi wahala gurin kafin a tabbatar da shi. Ya ce sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra, zan baka labari, zan hakaita maka bayani fassarar abin da ka gagara yin haƙuri akan shi, saboda lokacin me abin ya riga da ya fito fili, damuwar da abin da ake so a ji na bayani yana fitowa fili a wannan yanayin. Amma lokacin da ya zamanto an yi mai bayani, an yaye mishi wannan damuwar, an yaye mishi mamakin, an yaye mai abin da yake ya cige mishi duhu, sai ya zamo mai tasti, sai ya zamanto faqabala al-asqalu bil al-asqala bil asqali. Sai ya zamanto lokacin da ake magana akan Annabi Musa yana cikin yanayi na me sanin menene abin da ya faru, me ya fassara, sai aka san tastati. Amma lokacin da ya zamanto an mai bayani, sai ya zamanto urifa sabab fazala al'ajab, an mai bayani sai mamakin sai ya zamanto me ya ragu. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya amfani da tasti ba tare da an sa ta'un ba, irin yadda yake a gaba in Allah madaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya, a ayoyi na gaba da ake mana magana akan Zulqarnain, za mu je famasta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Allah madaukakin sarki yana bayani akan wannan yanayi da suka kasance a kai, cewa ba za su iya haure shi ba kuma ba za su iya huda shi ba. Da haurewa da hudawa wanne fi sauƙi? Haurewa. Shi sa Allah ya ce fa masta'u, ba za su iya haura shi ba, wa mastata'u, ba za su iya hudawa ba. Sai aka ƙara kalmar mai ta'un lokacin da ya zamanto aikin da za su yi mai wahala ne, amma haurewa da tafi sauƙi sai ba a saka ta'un ba. Allah ya sa mun fahimta. Dan haka dai wannan ita ce ƙarshen ƙissar abin da ya faru tsakanin Khadir alaihi salatu wassalam da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, cikin abin da Allah madaukakin sarki ya nufa muka iya ji daga cikin abin da malamai suka fassara waɗannan ayoyi da shi. A ƙarshe, tun da yake ɗabi'ar in mun kammala gabar kowace ƙissa mukan kawo abin da muka fa'idantu da shi a cikin wannan ƙissa, duk da yanayi lokaci ya haura, amma lallai idan muka ce mu kwana a kai sai shekara mai zuwa in Allah ya sa muna da rabon gani, to zancen zai zama to me ba wai. Da haka masu rikodin za ku min haƙuri, ko da zai ɗora a kai sai ya zamanto an kasa bayanin saboda cika ka'idar sanyawar ku. Fa'ida ta farko, wa idh qala Musa li fatahu la abrahu. Wannan aya tun ta farkon kissa za mu fahimci yanda Allah madaukakin sarki ya sanya cewa neman ilimi ya cika ko ya zamanto cikin abubuwan da za a iya yin dogon shiri a kansu, a yi sadaukarwa wadda take mai wahala a kai domin a samu ilimi, saboda Tsadar da ilimi yake da shi, saboda darajar da ilimi yake da shi, kuma a shirya mawa duk wata wahala da ake tunanin za a iya tunkara ta a cikin wannan neman ilimi, domin la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain aw amdi huquba, ba zan bari ba har sai na isa magamar tekun nan guda biyu, ko kuma ma in tafi tsawon shekaru ina neman wannan bawan Allah. Ashe ya shirya mai duk mai yiwuwa akan wahalar da zai sha a cikin abin da ya shafi neman ilimi. Abu na biyu cikin abin da malamai suke kawowa na cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tashi ya tafi neman ilimi, alhalin annabi ne, manzo ne a cikin al'ummarsa, yana koyar da su, yana nusar da su, amma ya fifita ya je ya nemi ilimi sama da ya zauna ya ci gaba da iya zallan wannan aikin. Sai ya nuna mana ashe duk sanda kake cikin harka ta koyo da koyarwa, ba a so ka fifita koyarwa akan me? Akan koyo. Ana so kai ma ka ba wa kanka wani lokaci mai muhimmanci domin ƙara sani akan sanin da kake da shi. Ba wai ka zauna kullum shi kenan ke in kin zama malama, kin zama mai koyarwa, mai karantarwa, ke kin jingine littattafai ba, sai dai ki ta bayar da iya abin da kika sani. To yau da gobe kuma dole za ki rauni. Da haka ana buƙatar ya zamanto kin haɗa guda biyun gwargwadon hali, kuma idan guda biyun suka haɗu, to ki fifita ƙara ilimin ki yafi akan miƙawar so tari, saboda in kin ƙaro abin da kike bayarwa zai ƙara ya zamo yana inganci. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma. A nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa sun nan kifi nasu su nawa? Su biyu. Amma kuma wa aka ba wa kula da kifin? Shi wannan hadimi na Annabi Musa, Yusha bin Nun, ba ma wannan rukon wannan kifi. To amma sai aka nasabta mantuwar gare su. Sai malamai suka ce ashe kenan ko ka wakkala wa hadimin ka hidima, ya cancanci a ce kai ma kana bibiyar wannan abun. Da haka in an manta ba mantuwarsa ba ce ba shi shi kadai, hadda kai, domin inda ka bibiya da ba za a samu wannan ba. Allah ya sa magana ta fito fili. Cikin abubuwan da malamai suke faɗa na cewa lokacin da ya ce mishi atina ghada'ana, kawo mana abinci, suka ce dubiyan da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wannan hadimi ya ka abinci, ashe tare za su ci. Bai ce ban abinci na ne ni kadai, kai kuma tafi ka nemi na. Tare suke ci shi da hadimin, tun da sun taho akan tafiya. A cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki a haka dai a nuna cewa al'amarin tafiya da abin da yake cikinta na wahalhalu zai iya samun kowa daga cikin bayin Allah, zai iya samun nagartattun bayi, iya samun gama gari daga cikin bayi. Kamar yanda a cikin hakan akwai nuna cewa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam umarni da zai tafi a bisa alkawarin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa na cewa fawa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Ba a hakaito mana gajiya ba, ba a hakaito gazawa ba, ba a hakaito ya nemi abinci ba, ko ya ce barin huta, ko ya ma tafi da wani wanda zai mishi hidima, duk ba a hakaito ba. Amma a nan gurin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana tafiyar ƙarin da suka yi daga wannan majma'al bahrain zuwa can yini ɗaya ne da kwana nawa? Da kwana ɗaya. Amma sai suka gaji, sai suka ce ashe idan tafiya ta nufatar Allah Maɗaukakin sarki ce, sai Allah ya sauƙaƙe maka duk wahalhalun da suke cikinta. Amma tafiya idan wani ɗan adam ka nufata, ba wai kyakkyawar niyya ba, to za ka iya haɗuwa da wahala a ciki. Shi sa sai ki ga mutum ya je aikin hajji ya sha duk wahalar da zai sha. Inda a gida kika sha kwatankwanciyar wannan wahala, wataƙila sai kin kwanta a asibiti, sai an ƙara ruwa, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Amma a can sai ki ga kin sha wahala kanki, ya kika zauna sai ki ga wayya jure haka. Saboda me? Tafiya ce zuwa me? Ga Allah. Sarki yana yassare tafiyar da take khalisa, ko da din to ba wai ana nufin cewa ba za ka taimakon Ubangiji ba, amma a wannan an fi samun dace da sauƙaƙawa. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Dubi yanda Annabi Musa ya kwantar da kansa, yayi tawadu lokacin da ya zo da bukatarsa ta neman ilimi. Nuna ƙafafa ba, bai nuna ni annabi ba ne, ni mai matsayi kaza ne, don haka dole ka mun, ko cikin lafazi na kaskantarwa. Shi sa Qatada bin Da'ama as-Sadusi yake cewa law kana ahadun yaktafi min al-ilmi bi shay'in laktafa Musa alayhi salatu wassalam. Da wani zai wadatu da ilimin da yake da shi, ce to da Annabi Musa ya wadatu da ilimin sa, da bai je nema gurin wannan Khadir alaihi salatu wassalam ba. Amma sai ya je yayi magana da take cike da ladabi, wanda take cike da nuna ina ƙasa kai kana sama, saboda ya zo neman wani abu ne a gurin sa, wanda wannan yana daga cikin ladubba da kyau ya kamata a ce ɗaliban ilimi sun siffanta da shi, saboda samun albarkar da take cikin haka din. Sannan kuma a ciki da yake Neman izininsa, an tu'allimani mimma ullimta rushda. Ashe ba karan tsaye ake yi ma wa malami ba, ana ba shi dama ta nuna cewa bibiyar kama da zan yi, ina so ka bani dama akan haka, ba wai ka zo ka yi abubuwa waɗanda suke gadon gatsa kamar kai dole ne a maka ko kana da hakki a yi maka ba. Kalli yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kwantar da kansa, duk da yake jibiratan da yake tsakaninsu na matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki, amma duk da haka ya aikata wannan yanayi a cikin wannan lafuzza waɗanda masu cike da girmamawa. Malamai suka ce cikin faɗin qala la attabi'uka ala an tu'allimani wa 'ullimta rushda, dai a jingina falalar ilimi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, dan ya ce mishi mimma ullimta, cikin abin da aka sanar da kai. Waye mai sanarwa? Allah sarki. Da haka sai ya nemi ya sanar da shi cikin abin da Allah ya sanar da shi, da za sanya wa malaminsa jin cewa ni fa ni isasshe ne, ni nawa ne, ni kaza, ni kaza. A sai ya nuna cewa nasbar falalar gaba ɗaya tana komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Suka ce wannan asali ne a cikin abin da ya shafi koyo da koyarwa, dole a samu ka'ida. Zai zamanto ana koyo da koyarwa a cikin yanayi na kara zube ba, kowa yana yin abin da na ga dama, shi ɗalibi bai san dokar guri, bai san ka'ida da ka'ida baya daga cikin tarbiyyantarwa ta koyo da koyarwa. Sannan a cikin hakan akwai nuna mai cewa sai fa kaya haƙuri, ilimin nan sai ka yi haƙuri gurin samun shi, ba zai samu cikin sauƙi ba. Da haka an ma gaya maka tun farko sai ka zage dantse. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki li tughriqa ahlaha da Annabi Musa ke faɗa, suka ce a cikin akwai ladabin magana da Annabi Musa ya mawa wannan malami nasa na cewa ka halakar da ko ka nutsar da ahalinta. Annabi Musa bai fara da kansa ya nuna cewa ka yi ba ne don ka cuta mun ko ni da kai mu cutu, sai ya nuna concern ɗinsa da damuwarsa akan ahalin wannan jirgin ruwa ɗin masu ita. Suka ce a cikin haka akwai nuna ashe mutum in ya tashi abubuwa sun haɗu na maslaha tashi da ta al'umma, to ka tashi yana daga cikin ya kana ka nuna damuwar al'ummar ita ce a farko kafin taka, domin su sun fi ka yawa, kai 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 ka kaɗai ne. Shi sa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fara da nasa kuma da nasu. Kuma wannan yana nuna cewa ɗabi'a ta ɗan adam mumini har kullum ya zamanto cewa yana tafe ne akan inkarin wasu abubuwa waɗanda suke munana. Shi mumini na ƙwarai har kullum yana inkarin abubuwa waɗanda suke abin ƙyama, abin tozarci, abin cin haƙƙi, akwai wulaƙanci, abin saɓon Allah, yana ƙyamar su ne automatically. Shi sa Annabi Musa hamiyar hakan ta ebe sa kai tsaye na ganin ba daidai ba yake yin magana. Amma in kin ga ana yin ba daidai a gaban ki ba, ana taka dokokin Allah, ana kaza ana kaza, kin kasa jin kyamar wannan abun, to ki jiye mawa kanki tsoro. A cikin haka akwai falalar bawa wani uzuri. Lokacin da Annabi Musa ya nemi Khadir ya bashi uzuri, ya bashi, ya kuma nema ya bashi dama, ya kuma bashi. Ashe ba daga an yi miki abu sai ki fu ki yanke hukunci cikin zafi lokaci guda ba. Dan adam mai laifi ne, mai kuskure ne, mai mantuwa ne. Da haka ki zamanto mai daga kafa, mai ba da dama idan ya zamanto mutum ya baki uzuri akan wani abu wanda yake damarsa tana buƙatar a ce kin ɗaga ma mutum kafa a kai domin ki fahimce shi. A cikin waɗannan iyayen fa'idojin wanda tarinsu yana da yawa, amma lokaci ba zai bari mu tafi a kansu daki daki ba, shi yasa ku ga na tafi da sauri na ciro mana waɗanda suke mafiya muhimmanci. Wannan ita ce kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Khadir alaihi salatu wassalam, wadda take cike da ladubba na koyan ilimi, cike da nuna wa ɗan adam yadda ya kamata a ce ya bi gurin tafarkin neman ilimin da zai gyara rayuwarsa da addininsa, cike da jingina wa Allah Maɗaukakin sarki falalarsa da abin da yake ya ƙunsa na saƙon Allah Maɗaukakin sarki cikin abin da yake an ni'imta ɗan adam da shi har abada. Kada ka jime ka rudu da wannan abun ka ga naka ne, ka mayar da falala izuwa ga Allah Maɗaukakin sarki a kowane lokaci, domin da wannan ne zaka samu albarkar abin da kake samu, da wannan ne zaka samu alkhairan da suke ciki, da wannan ne Allah Maɗaukakin sarki zai yalwata maka ta inda baka zata ba. Yan uwa masu albarka, dole a nan za mu tuƙe. Idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai cikin ni'imarsa da falalarsa da alkhairinsa a gare mu wanda ba zai kirgu ba ya nufe mu da ganin shekara mai zuwa insha Allahu ta'ala, sai ya zamanto za mu dora da kissa ta huɗu a cikin wannan sura, wato kissar Zulqarnain. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya yi mun dace, ya mun ni'ima, ya mun gaban fatar da faɗinsa na daidai tun daga farkon wannan zama har zuwa ƙarshen sa, Allah ya sa mu amfana da ni da shi da ku baki ɗaya. Allah ya sa ya zamanto mana hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba.
Wanda kuma na yi kuskure ko raunin fahimta ko tuntuɓan harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu baki ɗaya wannan kuskure watawa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.